Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu sauraronmu da bibiyanmu a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, muna muku barka da warhaka. A ci gaba da kawo muku sharhi, nasihohi da huɗubobi na malamai daban-daban wanda suka shafi musulunci a daular musulmai da kuma Afirka da Najeriya baki ɗaya. A yau cikin bidiyon mu wanda muka yi lakabi da ƙarshen 'yan balajawa a Kano, shawaran da Barista Bulama Bukarti ya ba wa Sheikh Daurawa, sannan kuma tsokaci da shugaban Izala wato Sheikh Balalau ya yi na maganan hatsaniya da suke a tsakanin Izalan guda biyu, wato Izalan Jos da kuma Izalan Kaduna, wanda shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yake jagoranta. A cikin wannan bidiyo namu mai albarka za mu saka muku wannan jawabi ne na Sheikh Daurawa, inda ya ke jawabi da shi da mukarraban shi da kuma mahukunta wannan hukuma ta Hisba bayan dawowan shi daga ɗan ajiye mukamin da ya yi, inda gwamnatin Kano ta ƙara bashi ƙarfi ta kuma ƙara ƙarfafa mashi akan aiwatar da harkokin kau da baɗala da kuma tabbatar da alkhairi da kuma nisanta shari ga jama'an jihar Kano. A cikin wannan bidiyo kuma za mu saka muku jawabi ko in ce shawara wanda wannan shahararren barista, wato Barista Bulama Bukarti, wanda yake da ƙwarewa wurin sanin harkokin tsaro da kuma harkokin yau da kullum, ya ba wa Sheikh Daurawa akan yanayin dama da idan ya samu zai yi ba tare da an samu cece kuce na idan an kama wani da laifi an ta yaɗawa a midiya sannan abin ya jawo wani tsaiko ba, domin shi waɗannan aiki da ake yi na fasadi bai kamata a ce an ba wasu dama suna yanda suke so ba har ya kai ga matakin da cewa midiya ta ɗauka ko ina ya tunanin an sani. Abu ne na cikin gida kuma abu ne da za a iya magance shi a sauƙaƙe. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da ƙarshe shine za mu saka muku bidiyon jan hankali wanda shi shugaban Izalan wato Kaduna, ko in ce shugaban Izala na ƙasa, wato shi Sheikh Balalau ya yi a lokacin da aka aiwatar da wa'azin jihar Bauchi, wato wa'azin ƙasa na jihar Bauchi, inda ya jawo hankali a cewa ya kamata a ce an zo an haɗe a daina wannan rigime-rigime, sannan kuma a daina ƙyamata ko an ce husuma ko kuma in ce faɗa da juna, domin duk dai aikin aikin Allah ake yi kuma aiki ne na sunna. Don haka bai kamata a ce ana faɗa da juna ba ko kuma ana ƙyamatar juna. Allah Ubangiji ya sa mu dace sannan kuma ya sa mu a tafarki na gaskiya. Idan wannan karan shine na farko da ku fara ziyartar wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da mun ɗora. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. To ba tare ɓata lokaci ba, ga jawabin nan a cikin bidiyo kamar haka.
Masu ta baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa "Na Tuba Na Daina". Duk wanda yake so Allah ya jarabce shi da fadawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, ya taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa. Saboda haka kar ku ce an ba ku dama ku cashe. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka. In ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan? Akwai yan TikTok sun siyo mota yanzu sun rubuta mata Hisba Kau da Baɗala. J Town, J Town sun zo da mota, na so su iso. Su a cikin TikTok suke, za su taimaka Hisba wajen kau da baɗala. Sun siyo mota sun rubuta mata Operation Kau da Baɗala Hisba. Na so a ce sun ƙaraso da motar, suna hanya ko su ƙaraso da motar ku ga cewa wannan aikin na Hisba har 'yan TikTok ɗin mafi yawansu sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na ɓata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan yana sa muku ido. Operation Kau da Baɗala zai ci gaba. Amma ku zo ofishinsa nan da sati 2, ka zo ka karɓi fom ka cike, ka ce na tuba na daina.
Me sunanka? Me garinku? Mecece unguwarku? Wace sana'a kake? Kayi karatu? Kana son ka tuba? Me yasa kake son ka tuba? Me kake yi a da? Wani shaye-shaye kake? Ka bari, ka tuba, shikenan. Me kake so gwamnati ta maka? Jari ko sana'a ko makaranta? In ka rubuta su, za mu tattara mu kai wa gwamna cewa ga 'ya'yanka, ranka ya daɗe, duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su, sun tuba, ga sunayensu, mai girma gwamna, ga 'ya'yanka, kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce, mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shikenan, Operation Kauda Baɗala plus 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 plus. Sai Allah, wassalamu alaikum.
Mai girma babban kwamanda ya ga magana.
In ni ne Malam Daurawa, ni ne shugaban Hizba, aka kama wata yarinya guda ɗaya da ake ganin tana fitsara, in ma masu kafafen yada labarai sun tuntuɓe ni, sai in tura su gurin wato mai magana da yawun ƙungiyar hukumar, dan bata kai ni in zo ina kwamandan Hizba na jihar Kano gaba ɗaya ina hira da gidan rediyo akan wata ƙwaya ɗaya ba. To sai na ga kama ana girmama maganar ne, maganar da bata ita yarinyar bata kai a girmama maganar ta yadda ake yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda daga baya na dan samu gyara a kai, kuma zan yi bayani akan gyarar, wato ni ina ganin abin da take na fitsara akan social media, musamman akan TikTok, ba daidai ba ne ba. Fitsarar da take da rashin kirki da rashin kunya, wato kuma za a ga ana ta yada shi, wasu ma sai su ciro daga ma Facebook, daga TikTok din ma su saka a Facebook. Kaga wanda ma baya TikTok shi ma sai ya ga abin, sai abin ya shafe shi. Wannan abu ba daidai ba ne, fitsara ce. Kuma wato in ka san hukumar Hisba, ka san aikin da aka ɗaura hukumar Hisba, alhakinta ce ta takawa wannan yarinya birki, musamman tun da a jihar Kano take abin da take, da kuma masu yin irin abubuwa irin nata. To amma inda gizo ke sakar, barista, ita ce ni sai in ga akwai abubuwan da hukumar Hisba za ta yi na kama tan ma da ba sai ta faɗa a kafafen yaɗa labarai ba. Babban wanda ma ni ya so
A yunwa ita ce wani yanayi na yin da mutum ba zai samu abincin da zai ci ba, yana buƙata amma zai nema ba zai samu ba, ko ba zai samu isasshe ba, ko kuma akwai amma ba shi da kuɗin da zai iya saye. To a wannan hali shine ake kira yanayi na yunwa. Sannan kuma akwai talauci. Talauci da yunwa suna da alaƙa, saboda kusan duk wanda yake matalauci akwai yiwuwar ya iya zama mayunwaci. A yin wannan, ko da ke ban zo akan maganar tasiri ba, amma lallai akwai ta. Kuma kaman ga dai malamai, amma ko lokacin Annabi Yusuf ma ai an yi magana akwai yunwa, an yi magana shekarun da za a yi yunwa da kuma irin tanadin da za a yi don a fita daga yunwa. So na ganin ko daga mahanga na Musulunci ma akwai yunwa, ballantana kuma a yanzu da ake cikin wani irin yanayi na wato ilimi na boko. A Najeriya, ko kuma za a ce duniya gaba ɗaya, ana magana akwai yiwuwar fuskantar yunwa saboda waɗansu abubuwa da suka dinga faruwa daban-daban. Bari mu dawo Najeriya misali. Lallai a Najeriya abubuwa sun faru daban-daban waɗanda suka za mu iya ce sun sababa yunwa. Kafin in je ciki, an yi magana cewa shekara ta 2023 akwai yiwuwar mutum miliyan 25 su fuskanci yunwa a sakamakon waɗansu tsare-tsare na gwamnati da kuma waɗansu abubuwa da suke daga Allah ne. Sannan a shekara ta 2024 shi ma ana magana akwai yiwuwar a samu mutum miliyan 26 da wajen ɗigo biyar waɗanda za su iya fuskantar yunwa. Ko a kudu maso a gabas maso arewa maso gabas, ana magana cewa kamar mutum miliyan 9 ne, arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, North West kenan da North East. North East suna da wajen miliyan 4.5, North East kuma suna da wajen miliyan 3 da wani abu ne. Idan da aka haɗa ya kai miliyan 9. Wani hatta Turawa da su suke sababa wani lokacin waɗannan abubuwa ɗin sun amince cewa akwai yiwuwar a fuskanci yunwa a sakamakon waɗansu abubuwa daban-daban. So a Najeriya idan aka ce akwai yunwa, dole za a iya yadda saboda akwai abubuwan da suka faru. A farko, yanayin tsarin tattalin arzikin da ake tafiyar da shi, yanayin tattalin arziki ne wanda yake za a iya ce kamar bai da tausayi, tsari ne na jari hujja. Ko da ke asasin da aka sa Najeriya shine mixed economy, wato tsari na tattalin arziki wanda yake akwai jari hujja akwai kuma gurguzu, wanda ko da dukan su dai Yahudanci ne. To amma a tsarin gurguzu din ya fi nuna cewa akwai tausayi, akwai kyaman zalunci, Akwai kyaman cutar da jama'a fiye da shi na tsarin jari hujja. Ko da ke jari hujja yana da wayo, ya ci a yatsotsinmu ba ɗaya suke ba. So kamar yadda wani ya fi wani, kuma ko addini ma wani zai yin arziki, wani zai. To bisa ga haka sai suka daidai irin kuma aka ce profit maximization, wato kai da kasuwar za ka iya duk hanyar da za ka bi ka yi riba, ka tsananta riba yadda kake so. To the fittest, wato wanda suke da ƙarfin ƙwaƙwalwa da jajircewa da ilimi da ba tare da sa hannu na gwamnati ba. Shi sa za ka ga ke magana cewa a cire tallafi, wato wani terrorism. Yasa ake samun wannan
talauci da muke ciki. Farko, idan muka duba a Najeriya, a ko da ke ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ko da maganar APC sun magana na social democracy, wato dimokuraɗiyya na tausayi ko kuma mai haɗawa da al'umma a tausaya al'umma, social democracy. To amma ya lura duka jam'iyyar ko na gwamnati ko jam'iyyar siyasa ɗin ko kuma mulki sojoji za ka yi yawanci an tafiya kan jari hujja ne. An tun daga lokacin shugaba Babangida akan jari hujja da ake tafiya, saboda kusan abin da ake yi a duniya. So idan muka duba Najeriya, kusan abin ya fara tun daga wajen shekara ta 1986, a daidai lokacin da aka bullo da wato abin da ke structural adjustment program, wato lokacin da aka bullo da tsari na tada kwamfani tattalin arziki. A lokacin manufofin da suka sa Najeriya cikin wannan matsalar da muke ciki, farko shine matsalolin wannan jari hujja. A lokacin aka ce a bar kasuwa ta yi halinta dangane ko kuma a rage darajar naira, wanda idan aka rage, a hikimar shi ne idan kuɗin aka rage daraja, kamfanoni ko kuma masu zuba jari ƙasashen waje za su dinga sayi kayayyaki, nan za a dinga samun kuɗaɗe a ƙasashen waje. Wanda kuma idan muka Najeriya ta dogara ne akan ƙasashen waje, kusan kashi 70 na wanda ake amfani da su shigo su ake yi.
Wato za a ga kamar shekara ta wajen 2000 na sha wato ka don za a ba kwabo wajen
Shi kenan, darajar naira ta fara ragewa, abubuwa su riƙa tafiya, da kuma magana cewa a sai da kamfanonin gwamnati, duka waɗannan tsari da jari hujja. Dan za mu iya tunawa, kamar wanda suka kai kamar shekara 50 zuwa sama sun san magana Technical Committee on Privatization and Commercialization, wato wannan kwamitin da aka ba da ce da kamfanonin gwamnati a kuma cefanar da su ko kuma su ne kasuwa. Wani yana daga cikin abubuwan da jari hujja yake ce. To wannan yana daga cikin abubuwan da aka fara samun matashiya na waɗannan matsalolin da ke ciki. So aka ci gaba da yanzu da babu lokaci. Wato a Najeriya a shekara ta 2020, ko kuma ce shekara ta 2015, lokacin da gwamnati shugaba Buhari ta zo, daidai wannan lokacin hauhawar farashi bai wuce kashi 9.8 ba.
an zo
Amma saboda lokacin an samu wani yanayi, ya zama darajar naira ya zama wato abin da muka dogara da shi man fetur ya zama ba a haƙo shi da ya kamata. A point sai ya zama bai wuce
ganga 500,000 ba. Wannan ya sa an samu
ƙarancin samun kuɗin shiga. Ya zama kuma wato akwai abubuwa haka daban-daban a daidai wannan lokacin,
sai ya sa ba a iya samun Abubuwa suka zama ana aka fara ciwo bashi To a daidai
kuɗin shiga. da sauransu. To, a Najeriya. Saboda wasu abubuwa kamar yadda na fara bayani, maganar babu mai fitar da man fetur da muka dogara da shi, babu mai fitar da shi kamar yadda ya kamata. To ana tafiya har yanzu kasance mun daga cikin wannan sashen muka fara fitowa shekara ta 2020, sai ga shi an fara cikin maganar corona. To corona ɗin nan ta.
Ta sa wato duk ƙasashen duniya, kuma duniya gaba ɗaya rufe ta. Dama akwai abin da kira concentration na global supply chain. Duk ƙasashen da suke fitar da abinci a duniya da duniya ta dogara da su kaɗan ne. Don haka wannan ya sa tun da aka yi duniya sai zama gaba duniya ɗin sun samu matsala wajen abubuwan da ake shigowa da su. To tun daga nan aka ci gaba da fara samun yiwuwa na samun yunwa. In Allah ya taimake mu, saboda lokacin wancan gwamnatin an ce a yi shinkafa, a yi noma, wannan Allah ya sa ya samu sosai. Amma da lokacin aka fara, ana cikin haka an samu an fara ana zuwa, sai kuma ga maganar yaƙin Ukraine. Dama daga nan ake shigowa bread nan da muke amfani shi wajen breakfast da sauransu, daga can ake shigowa da shi. To wannan yaƙin ya sa aka samu matsala, ba a shigowa da shi. Ga kuma maganar taki. Takin nan ma sinadarin shi daga can ake shigowa. Da ya zama babu, sai ya zama farashin shi ya yi tsada, ya zama manoma ba sa iya noma yadda ya kamata. Wannan sai ya fara shi ma
Mun hanya na ainihin wato
saboda yunwa. To da wannan sannan aka zo 2000
Najeriya ta yi asarar sanadiyyar wannan wajen 20 da ya sa harkokin kasuwanci su ma sun
kasa ya zama cikin ɗari, wanda kuma ta ƙasar da su samu wannan matsala da ya ci haka wanda za a dinga samun waɗannan abubuwan sun fito sun sa ana samun matsala na maganar abinci. Ana tafiya aka zo aka cin tallafin. Wasu ɗan da yawan sun magana cewa da watan farko na 2023 zuwa watan 4 akwai mutum miliyan 4 da suka cikin talauci. Zuwa ƙarshen 2023 an samu mutum miliyan 11, wanda duk a ƙarshe ma na cewa mutum miliyan 15 ne da suka cikin talauci a sakamakon wannan. An cire tallafin nan, yanzu kuma abubuwa sun ƙara tafiya. Sannan kuma bayan cire tallafi aka zo maganar exchange rate ɗin nan, wato ita naira aka bar kasuwa ɗan ta'adda ta fara ta'addanci da naira wato 600, 700 ba, amma yanzu ya kai wajen kusan 2000 ne. To kaga wannan ya sa al'umma ba za su iya samun kuɗin da ya kamata samu su sai kayayyaki ba. Ana samun hauhawar farashi, a yanzu ya kai kashi 29 da wata ɗigo tara, kusan kashi 30, kamar wani ayyukan da wani su ya kai kusan haka. To kuma duk lokacin da aka samu kashi ɗaya ƙaruwa na hauhawar farashi, to yana shafar tattalin arziki da kashi 13. Duk lokacin da aka samu interest rate, wato mai kuma yake cikin daga ko yanzu kuna jin a kashi wajen 22 ne da kashi 21 da wani abu, da kashi 18.5, yanzu ya koma kashi 22 ko da ɗaya mutum nan da aka yi ƙarshen nan. Wanda kuma lokacin da aka samu wannan yana tasiri akan tattalin arziki da wajen kashi 16.7. Sannan da
Tsoron me suke ji da ba sa son a haɗu? Alhalin da su ne suke ce a zo a haɗu. Tun daga lokacin da aka haɗu, akwai wani loga, akwai wani kira da in ba ku manta ba, kullum sai an ce banda tsoro jama'a. Amma daga lokacin kuma da aka daina, yanzu ka daina jin irin wannan, a sai kenan har da tsoro yanzu a ciki. To mu dai ba ma tsoro, muna son kowa ya zo mu haɗu. Na ɗaura ne akan maganar shugaban kwamitin da daga nan kuna jin banda tsoro, a sai ba mu ake gaya ba, jama'a sa ne ga sun ji tsoro saboda za a zo a haɗu. Saboda haka ya kai ɗan uwa, banda tsoro, zo mu tafi. In muka haɗu ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna, me zai cinye ka? Me zai same ka? Sai ma ci gaba. Kuma wallahi a cikin jama'arsu akwai wanda har yanzu abin ya dame su kuma suna so a haɗu. Kuma duk yadda kai yanzu, wallahi babu wanda zai sake cewa wani ɗan tawaye wannan ɓangaren, ko ka ce ba za ka bi wani sallah ba, an wuce wannan. Saboda haka an samu ci gaba mai yawa. Mu ne yanzu muke ce a zo a haɗu, kai kuma kana cin kowa ya tsaya inda yake. A sai akwai tsoro tare da kai. Saboda haka yan uwa, mu a shirye muke a zo a haɗu ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi. Ko ba komai, Ka ganni, ka sake fuska, ka ji daɗi, ka samu ladan sadaka. In ganka, in samu ladan sadaka. In hangi yan uwa muna tare, me yafi wannan? Ba wai sai ka zo mun haɗe komai da komai an tafi ba. Yau muna wannan wa'azin, idan da za ka turo da wakilai guda biyu ko uku a ga fuskar su a wannan taro, mu zauna a yi taron a tashi lafiya, an haɗu ko ba haɗu ba? In kai taro ka gayyace mu, mu tura mutum biyu ko uku a zauna a haɗu a tattauna, an haɗu ko ba haɗu ba? Kana gudanar da makarantunka, kana gudanar da masallatanka, amma dai an haɗu a principle, an haɗu a fahimta. In za mu yi wa'azi, ba za mu sanya wani abu ba, kai ma kar ka sanya ya zama muna irin wannan taro. Me ma zai hana ka zuwa? Ina son gaya muku, tun daga ran da aka rabu ko suka rabu ko suka gudu, babu wani taron da muka yi da ba rubuta musu na gayyace su ba, babu shi. Akwai ran da na rubuta takardar ma aka rasa wa zai karɓa. Shugabanninmu na Jos, kuna nan? Na ce ku tsaya sai kun tabbatar da kun ba su wannan wasiƙa. Aka ba su wannan wasiƙa. Saboda haka har yau babu wani takarda da suka rubuta na gayyata, ko so ɗaya ne suna gayyata, babu shi. Da mu da su, wa yake son a haɗu? Mu ne. Saboda haka yan uwa, muna fatan Sheikh Yakubu Musa ya yi bayanai da yawa, mun ji, kuma har yanzu muna ƙara roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'ummarmu. Kuma 'yan siyasa ba su da tabbas, kasu ruɗe ka. Wani ɗan siyasa a nan Najeriya ya ce gaya mini, ya ce, "Shugaba, bari in gaya muku, ni ɗan siyasa ne." Ce, "Wallahi, wallahi ina rantse ma da Allah, ba ma son ku haɗu, kuma in kun haɗu tashin hankali ne gare mu. Saboda haka muna da hanyoyinmu na dabarun da za mu ga cewa ba ku haɗu ba. Mun san yadda muke zagawa mu ziyarci kowa." Na ce, "A'a, tafiyan nan ina tabbatar maka." Ya ce, "Ba za ku haɗu ba, ba za mu yadda ba." A sai kenan in ka gaba mu haɗu ba, akwai waɗanda suke zagawa da ba sa so don su ɗauki ɗawainiyar waɗansu saboda kar haɗu. To mu dai mun ce a zo a haɗu. Inda gaske ne ba 'yan siyasan da suke bayan ka suke zuga ka, to ka zo mu haɗu don mu nuna musu cewa abin da suke ba gaskiya ba ne. Saboda in an haɗu su akwai wasu maslaha da buƙatar su ba zai biya ba. Kuma wallahi in dai kana aiki don Allah, kar ka damu ko wata gwamnati bata kasance tare da kai ba. A yau dai a Najeriya, in kana yi don Allah, wallahi sai Allah ya kawo mutanen kirki, amma gwamnatin ba tare da gwamnatin ta sani ba, su zo kuma suna taimakon ka, suna taimakon addini. Kai dai yaki don Allah, sai Allah ya hore maka mutanen kirki a gefe su zo su ɗauki ɗawainiyanka ba tare da ka sanya wa kanka wani matsala ko damuwa ba. Allah ka ba mu ikon don aiki domin ka. Allah ka sanya albarka kuma ka mana jagora. Don haka insha Allah ina nasiha ga maluma, duk wanda ya zauna a kujera ya yi kira saboda Allah, kuma ya ji tsoron Allah, kuma ya yi nasihan saboda Allah, kar ya damu da zargin duk wani mai zargi. Ka yi don Allah, in ka yi don Allah, Allah madaukakin sarki zai ƙara taimako. Allah ya sanya albarka, Allah shi mana jagora.
To, masha Allah, masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, ko in ce wannan jawabi na malamai da muka sa muku, da kuma jawabi na shugaba, ko in ce kwamandan Hisba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da kuma zance ko in ce shawara da wannan barista ya bashi, Barista Bulama Bukarti, sai kuma ƙarshe wannan jawabi na shugaban Izala National, wato Sheikh Bala Lau, akan jan hankali da ya yi ga sauran mabiya makarrabai kuma domin a zo a haɗa hannu, a haɗa kai, a ci gaba da tafiyar da aikin Allah kuma a tafiya ɗaya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ci gaba da bibiyan mu a wannan channel namu mai albarka. Mun gode.